Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallonmu da sauraron mu, kamar da ku sani, a cikin wannan tasha ta ku mai albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa dangance da abubuwan da ke wakana a cikin ƙasashenmu na Afirka da abin da ke wakana a cikin musamman ƙasar mu ta Nijar, ƙasar mu ta gado. A yau ma ina tare da wani tsokacin da ke so in tattauna da shi dangance da wani zaman taro da Fira Minista na ƙasarmu na Nijar ya yi da shi da 'yan kasuwa. Kasancewar masu kallon mu, idan kuna lissafi, ba su wuce mako ɗaya ya rage wanda mu shiga watan Ramadan, wata mai tsarki, wata mai rahama. Wanda yake kuma gashi na abubuwa sun zan sai a hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Kayan masarufi ga sunan sun yi tashin gwabran zabi a cikin ƙasar mu. Dangance da haka ya yi tattauna da su wannan 'yan kasuwa domin a samu an ka rage maharaji da kayan masarufi na abinci domin talaka shi samu sa'idiya, shi samu sauƙi a cikin rayuwa ta, don shi samu shi yi gudanar da ibada ta cikin tsanaki dangance da an rage ma farashi rahaji a cikin kayan farashi na abinci misali. Kasancewa kowa ya sani a cikin ƙasar mu ta Nijar, duk inda aka ce lokaci ya matso na azumi, to gwamnati shina tallafa ma 'yan kasuwa domin shi rage musu haraji dangance da kayan masarufi domin a samu talaka ba tare da ya shiga cikin wani hali ba, ba tare da ya nukura ba, wurin shi ibada cikin sauƙi da kuma rahama. Domin idan ba ku manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yana hodi: "Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." 'Yan kasuwan mu kenan, sai ku ji tsoron Allah. Ku sani fa, ku ji tausayin wanda ke kan ƙasa, shi ma wanda ke sama sai shi ji tausayin ku. Tunda kun ga ka tattauna da Fira Minista ya samu yayi da ku, ya kamata yadda an ka rage muku haraji dangance da kayan masarufi domin talaka shi samu sauƙi a cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma ku ji tsoron Allah. Kuma ku samu ku rage wani abubuwa cikin abu saboda ai muku rangwame, kuma ku yi mu talaka rangwame. Domin baya cewa a ce wata na ibada, wata mai rahama, amma talaka shi na waje shi wayo kai ne. Tsadar rayuwa ta yi yawa cikin ƙasa, sai a hankali, komi ka taɓa tsada, komi ka taɓa tsada. A ce kuma talaka shi na kuka a koda yaushe, rana ƙuna inuwa zahi. To da Allah ku ji tsoron Allah. Mu saƙon da muke tura a gare ku 'yan kasuwanmu, ku taimaka ku ji tsoron Allah. Kamar yadda shi ma gwamnati ya samu ya rage muku farashi, ya rage muku haraji na kaya na masarufi, kuma ku samu ku tausaya ma talaka, domin wata na ibada, wata na wanda in ka taimaka da lada ɗaya, ka taimaka ma mai azumi da abin da ya buɗe baki, Allah zai baka wannan lada. Kenan sai mu yi koyi da hali na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana da shawa lokaci ya kai na azumi wanda har ma talaka ko kai wanda da hali na kaɗe bai ka ba wani talaka ɗan uwa shi samu shi ci a cikin watan Ramadan, akwai lada, kai ma za ka samu lada, balle 'yan kasuwa. To kun ga wannan tattauna da ta yi da gwamnati ya yi tsakanin shi da 'yan kasuwa, an yi abu ne da a samu maslaha. Tun da kamin a ce mashiga azumi, kowa ya gani irin tsadar rayuwa da aka fama da cikin Nijar. Yau ba a ce litar na mai, a ce litar kin mai ya kai shika har da wani abu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Shinkafa ga ta da muka taso, buhun shinkafa ɗan 25 kilo wanda kowa ya san yayi kuɗi, yayi kuɗi, bai wuce shika 9. Yau gashi sai a hankali, tsadar rayuwa ta yi yawa. Musamman gashi kuma ana bisa ƙarasuwa na lokaci na watan Ramadan. Kenan mu muna sha hankali gare ku 'yan kasuwanmu, dan Allah ku yi abin da ya kamata ku yi, ku samu kuma ku taimaka, tunda gwamnati ya riga ya taimaka muku. Domin in kuka diba, duk wanda ya taimaka ma wanda ya da azumi, tamkar Allah zai masa ya mashi ladar tan tamkar wanda shi ma ya azumci wannan azumi na. Kenan wannan azumi na na ibada, wata na ibada, wata na rahama, wanda kowa na neman rahama wajen Ubangiji. Yana da shawa kuma yadda an ka samu ku sauƙi 'yan kasuwa, to kuma ku samu ma talaka sauƙi domin shi samu shi aiwatar da ibada ta cikin tsanaki da rahama a cikin wannan wata. Kenan bai kamata ba a ce yanzu tun da gwamnati ya yi muku wanga abu, ya rage muku haraji a cikin kayan masarufi, in kun tai wurin kwamandakin kaya misali, za ku iya kayan da ya kamata a ce ku yi kwamandakin talam guda, tun da kun samu gagara basa, sai ku tai ku yi kwamandakin talam uku, huɗu zuwa biyar, ku zo ku ɓoye su, kuma sai lokacin da aka ce wata azumi ya wuce ku dawo kuna sai da wannan kaya da tsada. Kaga kenan wannan zalunci ne, bai kamata ba. Yana da shawa ba wata ibada na ba ɗaya, wata na azumi ɗaya ƙawata ku yi rahama. Ko da lokaci cikin al'amuran ku, cikin kasuwancin ku, a ce akwai rahama, akwai tausayi ciki da taimaka ma 'yan uwa. Ba wai sai wata azumi ɗaya ba. Lalle shi wata azumi wata na ɗai gagar misali, wanda a cikin shi ne ya kamata Allah yana buɗe ƙofofin shi na rahama domin zuwa ga bayu ne. Kenan kuma tun da kuna neman rahaman nan, Zuwa ga Ubangijinku, ya kamata a ce ku yi abin da za ku tausaya ma talaka, domin shi gwamnati ya samu muku sauƙi cikin al'amari, kuma ku yi ƙarƙarin ku samu kanku sauƙi. Ya kamata a ce wani kayan buɗe baki, kayan marmari ne ga su, su ma yana da shawa shi ma, tunda akwai wanda ake noma a cikin ƙasashenmu da wanda kuma ake ka makwabta ƙasashenmu. Kenan ya kamata ko su kayan marmara a samu su ma a saida su cikin farashi rahusa wanda ya kamata talaka shi ma shi ji daɗin saye domin shi biya buƙata ta, shi samu yin ibada cikin tsanaki, cikin ruhin asirin Allah. Da haka yasa muka ce muna sha hankalinku 'yan kasuwar mu kenan, ku ji tsoron Allah. A wanga wata ne wanda za mu shiga ciki ne, wata ne na rahama da jinƙai zuwa ga 'yan uwa amina arziki. Kenan ya kamata a ce 'yan uwa a kowane lokaci mu yi koyi da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuranmu, cikin kasuwancinmu, cikin ayyukanmu, a cikin duk abin da za ka yi na rayuwar duniya. Gana da shawa a ce ka sa tsoron Allah a cikin zuciyarka domin horon aiwatar da shi, domin ka sani wa idan ma duk duniyar ka ta zan ba ta ganin ka, to wanda ke sama, wanda ya halicce ka, shi na ganin ka. Duk abubuwan da kake aikata yana ganin ka. Kina da shawa a ce yau tunda gwamnati ya sa muku wanga sauƙi, kuma ku samu matalaka sauƙi domin shi samu shi aiwatar da ibada ta cikin sauƙi da rangwame. Na'am, da haka yasa nake sha hankalin ku, shawarwari da nake baku kenan yan uwa yan kasuwa duka, da mu da ku mu taru gaba ɗaya mu bauta ma Allah a bisa kan turba da ya azamu, kuma muna neman sauƙi, muna neman rahama Ubangiji. Kenan dole na mu karan kanin mu sai mun tausaya ma wanda ke ƙasa gare mu, sannan Allah shi tausaya muna. Da haka yasa nake sha hankalin ku 'yan kasuwan mu, ku ji tsoron Allah a cikin kowane al'amura da kuka yi. Ba da an yi muku wannan rangwame ba kuma ku ce bari ku ku ci karan ku babu baka, yanzu ku samu kayan da za ku kwaso masu yawa, ku zo ku tsule ku ɓoye su cikin ɗakuna, kuna buƙata cikin mangazoji, kuna buƙata har lokacin da wata azumi ya huce ku tassa farashin kaya. Mi aka yi kenan yau? Tun da ka duba gani yau ƙasar mu ta Nijar muna cikin wani hali na haula'i, tun daga kayan abinci, kayan abincin dabbobi, dabbobin kansu ga sunan kawai hawan gwamnan zabi ɗin suke ta yi, al'amarin sai a hankali. Tunda ku tuna ko da wannan wata muna cikin shi ya shigo mai rahama na azumi ya huce, nan daga kuma layyace za a dibi. Kenan da shawa ko da wani lokaci a ce akwai sauƙi cikin harkokinku, domin shi rayuwa ta duniya haka take dama, idan ka gode ma ɗan kaɗan sai Allah shi ƙara maka mai yawa.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da zabtar wani kaso mai tsoka ga kuɗaɗen haraji a kan hatsi, garin fulawa, sukari da kuma man girki domin shawo kan matsalar hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar. Dangane da wannan, wato ga wakilinmu daga Damagaram, Ibrahim Malancilo.
Matakin ya biyo bayan yadda jama'ar ƙasar ke kokawa da hauhawan farashi na kayayyakin masarufi da suke fama da shi a wajen 'yan kasuwa. Akan haka ne a wata ganawa ta musamman da 'yan kasuwa, firaministan ƙasar ta jamhuriyar Nijar Ouhoumoudou Mahamadou ya yi karin bayani akan matakin da suka ɗauka, yana mai cewa.
Gwamnati ba niyyar shi ba shi kwari 'yan kasuwa, ba niyyar shi ba shi kashe kasuwanci, niyyar shi shi bunƙasa kasuwanci, niyyar shi mutane masu sayan abinci su saye shi a yan prix normal. Mun san da bana shekara ba ta kyawu ba, abinda muka buƙata shine ka farashi shi ta hawa.
To kowane irin tasiri matakin zai iya yi a harkar kasuwanci sannan kuma ga talakawan ƙasar ta Nijar? Musa Sumana shine daraktan kasuwanci a jihar Damagaram.
Gwamnati shi ya yi nashi, ya musu rage, ya kamata su ko ragin da gwamnati ya yi musu su ma su yi shi dan al'umma, su ma su samu sulhu cikin rayuwarsu, su ma su diba al'umma su rage.
Daukacin jama'ar kasa dai sun yi farin ciki da wannan mataki da aka ɗauka, sai dai yan ƙungiyar farar hula na tsoron kada rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana, kamar da Sadat Iliya Dan Malam na ƙungiyar MPCR ke cewa.
Idan aka yi wannan, tabbat zai taimaka kwaran gaske wajen kyautata rayuwa al'umma. Amma fatan da muke da shi ne ya zamanto lalle lalle wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ya yi aiki. Saboda a Nijar an sa irin wannan matakin na a rage haraji bisa kan kayayyaki, amma ka gani a aikace kayayyakin ba su rage ba.
An dai rage ma sukari kashi 15 daga cikin 100 na harajin da ya kyautu a biya, mai kashi 25 daga cikin 100, fulawa kashi 35 daga cikin 100, a yanda aka rage ma madara kashi 25 daga cikin 100 na harajin da ya kyautu a biya a cikin ƙasa. Ibrahim Malam Cillo, Damagaram, RFI Hausa.
To madalla, sojoji 18 a ƙasar Burkina Faso sun kwanta dama sakamakon harin da kwantar bauna da wasu 'yan ta'adda suka kai musu a yankin wato kudancin ƙasar, da aka bayyana cewa akwai kwanakin nan an zafafa kai hare-hare ga ƙasar ta Burkina Faso. Gungun 'yan adawa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun kaurace wa taton tattaunawar sake haɗa kan ƙasar bayan da aka soma shi a yau ɗin nan. Rukayya Abba Kabara ta na ɗauke da rahoto.
Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya dai ta fada cikin tashin hankali ne tun shekarar 2013. To amma a makon da ya gabata shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera ya buƙaci tattaunawar sulhu da dukkanin masu ruwa da tsaki makonni 15 bayan da ya sha alwashin yin wannan zama, amma ban da 'yan tawaye. To amma dakatar da shugabannin 'yan tawayen ƙasar daga halartar taron ne ya sanya kakakin gungun 'yan adawa Nicolas Tiangaye ya sanar da kin halartar tasu a taron da aka shirya gudanar da shi wannan Litinin. Sai dai duk da wannan sanarwa, kakakin gwamnatin ƙasar Albert Yaloke Mokpeme ya ce za a gudanar da taron, yana mai cewa shugaban ƙasar ya yi mamakin janye waɗan adawar daga halartar taron. Gudanar da taron haɗin kan da tabbatar da zaman lafiya na cikin alkawuran da shugaban ƙasar ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓen da ya gudana a bara, a yunkurin sa na mayar da ƙasar kan wanzanjen zaman lafiya.
Wani jirgin saman kamfanin Eastern Airline na ƙasar China ɗauke da fasinjoji 133 ya faɗi a yau Litinin a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Kamis Sale na ɗauke da rahoto.
A cewar hukumomin kula da zirga-zirgar sufurin jiragen sama na ƙasar, jirgin kiran Boeing 737 ya taso ne daga birnin Kunming inda ya nufi kudancin Guangzhou. Hukumar dai ta ce akwai fasinjoji 123 inda kuma akwai ma'aikatan jirgin su tara a cikinsa. Faruwar lamarin dai ya ja hankalin al'umma, ciki har da shugaba Xi Jinping, wanda ya bayyana kaduwarsa da kuma ba da umarnin gudanar da bincike nan take. Hukumomin kamfanin jiragen saman jirgin sun tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ba su ba da alƙaluman adadin waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata sakamakon haɗarin ba. Tun dai kamfanin ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan fasinjoji da kuma ma'aikatansa. Rabon da a samu mummunan haɗarin jirgin sama a China tun a shekarar 2010, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 42 daga cikin fasinjoji 92 da ke cikinsa. A tarihin China, mummunan haɗarin jirgin sama da ya auku a ƙasar shine na kamfanin Northwest a shekarar 1994, wanda ya sanadiyar mutuwar dukkanin fasinjoji 160 da ke cikinsa.
Ministocin harkokin waje da na tsaron Ƙungiyar Tarayyar Turai na gudanar da taro a yau Litinin a Brussels domin duba yiwuwar laftawa Rasha sabin takunkuman kariyar tattalin arziki. To sai dai kuma gwamnatin Rasha ta yi gargaɗin cewa dukkan wani takunkumi da zai shafi makamashi to kuwa zai mummunar illa ga tattalin arzikin ƙasashen Turai, kamar yadda kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ke cewa.
Действительно, насколько мы знаем, эта тема, тема эмбарго на поставки.
An share dogon lokaci ana tattauna yiwuwar sanya takunkumai akan ɓangaren man fetur. To sai dai wannan lamari da ke da matuƙar sarƙaƙiya. Ko shakka babu, sanya takunkuma a wannan ɓangare zai haifar da mummunan sakamako ga kasuwar makamashi ta duniya, musamman ma akan ƙasashen Turai. Ba abin da zai shafi ƙasar Amurka, amma yankin Turai kam zai girgiza. Muna gargaɗin ƙasashen Turai cewa za su yi hattara, domin kuwa ɗaukar matakin zai yi matuƙar cutar da su. Wannan mataki ne da zai yi matuƙar girgiza duniya.
Которое ударит по всем.
Dmitry Peskov kenan. Ƙasar Rasha ta kira jakadan Amurka da ke ƙasarta, inda ta zargi shugaba Joe Biden da ƙoƙarin kai hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu cikin mawuyacin hali da zai kai ga raba gari, wato bisa furucin da shugaba ko kuma na cin mutunci da aka ce shugaban ƙasar ta Amurka ya furta kan shugaba Vladimir Putin. A ɓangaren guda kuma, a hukumance a karo na farko ƙasar Amurka ta bayyana cewa kisan kiyashin da sojojin ƙasar Myanmar suka aikata kan 'yan tsirarin musulmin ƙasar Rohingya kisa ne na ƙare dangi. A cikin wata sanarwa a yau Litinin daga Washington, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya bayyana cewa kisan da sojojin na Bama suka aikata a kan 'yan Rohingya a shekara ta 2016 zuwa 2017 ba komai ba ne face kisan kiyashi. 5 da mintuna 10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.